Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, ina fatan kuna lahiya. Da Allah ku yi sharing ɗin bidiyon ga kai da kunnuwan dukkan wani ɗan Nijar, ya kai da kunnuwan magabatan mu, mahukuntan mu su jiya. Duk wani shirmen da ake cikin TikTok zan iya cewa Allah ana iya samu na ciki, amma wanga karon na ga wata sabuwar strategy da ta fito ta kabilanci, Fulani su ɗora Hausawa suna zagin su, Hausawa su ɗora Fulani suna zagin su, buzaye su ma su fito su ce racism aka yi musu. Zabar ma dai su gaskiya ban ga wannan abun ba, sun janye. Amma kaga waɗanga troupe ukun ga da Hausawa da Buzaye da Fulani, ban san menene yake shirin wakana ba, kuma ban san menene yake wakana ba a taƙaice. Tun kafin shiga azumi nake ganin live live ɗin nan. Yanzu na ga wani live, an kafa hoton MD ana zagin shi. Su ma na ga ɗazu da rana su da ɗan uwana ɗan gaske su ma sun kafa hoton waɗansu suna yin magana su, duk da ba zagi suke ba, su ma waɗan gaskiya ba zagi suke, suna yin magana ne akan batun Fulani su suka ka addini suka ka menene. Wallahi wannan abun, billahi lazi watallahi, wallahi ba zai kai ƙasan mu turba mai kyawu ba, ba zai kai ƙasan mu cikin hanya ma'inganciyar hanya ba. Duk abun da muke yi, ni ba ku taɓa jin na yi batun jiha ba, ba ku taɓa jin na yi batun gari ba, batun ƙasa ne muke. Mu al'umma ɗaya ne, musulmi ne mu na farko, na biyu ƙasa guda muke, na uku kuma ƴan uwan juna muke, ana so ba a so. Ba wani mutum ba a yi shi ba a Nijar wanda zai duba gaba sai duba yamma ya ce kaf ɗin famin shi babu wata ƙabila wadda ta cakuɗa kuzannin shi ko wani abu sun cakuɗa. Dan Allah wannan jahilci ne kuma wallahi dabbanci ne. Ni akan wannan abun wallahi zan iya barin TikTok in huta. Muna suka ƴan siyasa, muna gaya musu ra'ayukanmu, amma ni batun ƙabilanci wallahi la'azim ban taɓa tsanar wata magana ba kamar maganar ta wuce ƙabilanci. Ba ƙabilar da ta fi wata ƙabila duk duniya illa ƙabilar da ta fi ƙabilar wani tsoron Allah. Dukkanmu kakin ƙabila ƙabila, na farko mu dukkanmu ƴan adam ne, na biyu mu dukkanmu musulmi ne. Babban abun dai makasudin mina ake ce mishi, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, laysa biqabilatikum, laysa bilawnikum, laysa biwilayatikum, ba mantakoki ba ko menene. Wallahi kun gani an fara daga jaha jaha, wanga dan jaha kaza ne bai son jaha kaza, wanga dan jaha kaza ne bai son jaha kaza. Yanzu kabiloli, yanzu har na fahimci ma waɗanda ba sa shiri da juna sun yarda su haɗu dan saboda suna kabila guda, dan saboda su yaƙi waɗansu. Ni ana wa tunani fa wallahi kuskure ne gaba ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗayan shi. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wani bayani da ministrori namu na ministan na petrol da ministan na justice da ministan namu ta artisana da tourism suka hito suka yi bayanin cikin dai matsalolin da suke faruwa tsakanin Niger da kamfanonukan China. Ba matsala ba ne tsakanin Niger da China, matsala ne tsakanin Niger da kamfanonukan China da suke aiki a. Suka yi maganan abin da yake faruwa da su CNPC da su WAPCO da abin da yake faruwa a Soraz. Na cewa wa'annan kamfanonukan suka shigo Niger da sunan za su yi kwantara na aiki, amma sai suke je suke yin wasu abubuwa a ƙasa wanda su ne 'yan China kawai suke amfana da shi. Misali, suka ba da ɗaukan aiki, sai ku ga suka ce ma'aikaci suna aiki guda, suna da post ɗaya, ɗan Niger da ɗan China, amma abin da ɗan China yake ɗauka ya yi abin da ɗan Niger yake ɗauka fiye ma kashi 5. Sannan kuma zaka gani kamfanonuka na harkan refinery, na harkan bututun mai da suke tahiya, suna yin wai daga bakin minista na justice ya ce 'yan shi sai su yi wasu sunayen wasu kamfanoni wanda ake ba su kwantaran aiki da sunan ɗan Niger, su kuma kamfanonin 'yan China ne. Banda shi suka yi maganan yarjejeniya da aka sa. Abu da yawa suke yi wanda sun mataka sun ɓata yarjejeniyar da aka sa hannu tsakanin 'yan Niger da 'yan China. Sannan kuma cikin aiki, cikin koya ma mutane aiki, 'yan shin kana ji don raina hankali har sai su riƙa ce ma manyan mu na Niger wai akwai wani aiki wanda ɗan Niger ba iyawa, kawai kenan sai 'yan shin ne za a riƙa bari suna yi, sai su ƙi yarda su koya ma 'yan Niger aiki don sun san in an koya ma 'yan Niger aiki kenan 'yan Niger sun so su kama wurin nan. A nan ne suka ɗauki matakin na cewa duka harkar man fetur yanzu 'yan Niger ne za a Fifita a ɗaukan wurin aiki, aikin duka da suka iya. Sannan kuma Nijar ta ɗauki matakai da za a riƙa hidda 'yan Nijar karatu su koyi aikin duka abin da ya shahi raffinage na man fetur da hiddo shi da tace shi da komai da komai, hama da research. Kuma mun gani da aka buɗe a cikin university na Zinder école wanda ake karantun harkan man fetur da gas da sauransu. Cikin harkan hotel da suke da a nan cikin Niamey, hotel kin wai dan raina hankali, idan ministar kinmu ta tourism suka aika mutane a je a yi control, wai hotel kin sai ta hana. Wannan raina hankalin, wallahi a wata duniya rihe su za a yi dukkan su hotel kin, a kori duka mutanen, hotel ta zama ta ƙasa. Ministar guda ta ce za ta zo hotel ta yi wai control ko ta diba me yake faruwa, hotel ta hana. Wannan in ba rainin wayo ba menene? Shine muke maganan cewa Niger kinmu malar zaman shekara da shekaru wallahi da aka yi, 'yan siyasa mu kawai babu wani ka'ida da suke sawa su bita, sai su bar kamfanunnuka su riƙa shigowa daga cikin ƙasashen waje su riƙa yin abin da suka ga dama. Har yanzu in kun ɗauki aiki na étranger a cikin ƙasa, kowace ƙasa normalement tana da ƙa'idodi wanda étranger suke zuwa su yi aiki. Étranger normalement in ya shigo cikin ƙasa sai an bashi lasisi, sai an bashi permis wanda zai iya aiki. Ministan na justice ya ce wa'annan 'yan shinkin sai su riƙa kawo mutane Shinuwa, su riƙa ba su aiki, su riƙa ba su wurare, ba su da ma lasisi. Wani irin rainin ka'ida ne na cikin ƙasa? Yawancin gwamnoninmu da suka huce ba su da control, ba su ma san su yi control, ba su kula, sai suka bar Niger kin kawai cikin désordre, cikin daji. Su dai in an yi musu garantin wani abu sun sa a aljihunsu, an ba ɗiyansu wani abu, shine abin da ya dame su, su ma su bar sauran. Niger kinmu shekara da shekaru ana aka yi ana rayuwa, wallahi littéralement kaman daji, babu ka'ida. Ka'idodi a rubuce ne a takardu a ajiye, musamman ma wurin mu'amalar mu da étranger wanda suke zuwa suna yin kamfani, ko Faransai ko Shinuwa ko American. Ku diba idan kun koma baya, wai lokacin da American suka ce za su zo da sojawansu a cikin Niger, sai da suka sa takarda wai suka ce in sun zo Niger ta bar su su yi kirayen aikin satellite kinsu, communication kinsu na su kansu. Duk abin da za su zo ba a nema musu permis, motocinsu na aiki ba a kontrolan su. Duka wani mutum in ya zo da permis aiki ta America da ita zai yi aiki, baya bukatan ya yi permis aiki ta Niger. Abubuwa da yawa. Faransa haka, kayan su diplomatic in sun shigo wai sai su shiga ta aéroport su hita, ba a dibawa. Kuma shugabanninmu kullum sai su riga cewa yes, sun yarda. Wannan babu ƙasa mai zaman kanta, ƙasa mai samun incin kanta wanda take yarda da irin wannan shirma. Alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu CNSP ga sunan sun zo suna neman a gyara. Amma 'yan uwa, dole mu gane ɓacewar Nijar kinnan tamu wallahi tana buƙatan aikin kirki, tana buƙatan muzakunta, tana buƙatan tafiya cikin nutsuwa, ba tafiya cikin garaje ba. CNSP cikin haɗari suke, Nijar kinmu cikin haɗari take, désordre ne da yawa. Zaɓi biyu ne kawai hukumar CNSP da General Tchiani suke da: ko su ma su rufe idan su, Nijar ta ci gaba da rayuwa kamar daji cikin désordre, ko kuma su ce su gyara. To kuma in sun ce sun gyara, za a samu matsala da yawa. Kenan sai mu taya su da addu'a na cewa gyaran shine suka zaɓa, kuma duka wata matsala da ake nema a kawo musu ko daga cikin Niger ko kuma daga partenaire étranger, Allah ya kare su da ita, dan Niger insha Allah ta warware, ya zamanto arzikin Niger zai amfani dan Niger a cikin Niger, ya amfani ƙasar mu ta Niger. Allah ya samu dace.
Ka danna mana subscribing da kararrawar sanarwa. Mun gode. Shin dan uwa, menene ra'ayinka wannan bidiyon?